Musamman saboda lura da cewa ya rubuta asalin littafin yana halin aikin hajji, a inda ya je ƙasar Makka daga garin Dimashq don aikin hajji. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Ba mu gushe ba muna bibiyar al-Imam Shaykhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, a inda yake mana magana akan zikirori da maganganu, abubuwan da ya kamata a ambata da waɗanda bai kamata ba a bisa hasken sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu tashi a inda yake cewa: faslun wa min al-alfaz al-makruhati al-ifsah an al-ashya' allati yanbaghi al-kinayatu anha bi asma'iha as-sariha. Yace faslun, ga wata gaba, wa min al-alfaz al-makruha, daga cikin kalmomi waɗanda suke abin kyama. Dama yana mana magana akan lafuzan da bai dace a dinga faɗin su ba, waɗanda ake kyamarsu da makamantansu. Ya ce daga cikin kalmomi waɗanda suke abin kyama akwai al-ifsahu anil ashiya'i allati yanbaghi al-kinayatu anha, faɗan abin da ya kamata a yi mishi sayi, ka faɗe shi ƙarara, bi asma'i as-sariha, da sunayensu na asali. Akwai ɗabi'a a cikin yarurruka wanda ake ce ma tabu a cikin Ingilishi ke, Bahaushe kuma yakan ce mata saye. A Larabci suna ce mata ko dai allamisas ko kuma suka ce al-mahdhur al-lughawi. Shine wasu kalmomi da wasu maganganu waɗanda a al'adar masu wannan yaren to ba a so a faɗe su. Ya saba wa mutunci, ya saba wa tarbiyya, ko ya saba wa al'adar addini ko zamantakewa, a ji mutum ya faɗi kalma kaza ko ya ce kaza ko ya yi kaza. Daga ciki akwai abubuwan da suke da alaƙa da addini waɗanda a addinance ba a faɗa su. Kamar ko a Musulunci misali, Musulunci ya hana zagin allolin kafirai. Ko wala tasubbu alladhina fa yasubbu Allah adwan bighairi menene eh
Akwai
na
wala tasubbu alladhina yad'una min.
wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi abin da suke kira kuma bayan Allah, fa yasubbu Allah adwan bighairi, sai su zagi Allah. Wannan ma yana daga cikin irin ƙa'ida, shine a addinance an hana ambatan allolinsu. Haka nan addini har ila ya hana zagi da la'anta da sakin baki. To dai wannan su ake ce musu abin nan Allah misas, kalmomin da ba a kusanta su. Haka idan ka lura da tafarkin Alƙur'ani, Ƙur'ani ya saye wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da jinsi, wanda suke da alaƙa da alaƙar ɗa namiji da mace. Ƙur'ani baya ambatar su ƙarara, sai dai ya ce wa kad afda ba'du ila ba'd, alhalin sashen ku ya riski sashi, ba zai faɗi asalin abin da ke faruwa a wajen ba. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata mata ta zo gare shi ta ce tana so ya bata bayani akan tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa fitowa ƙarara ya faɗa mata. Sai ya ce mata ki ɗebi ruwa da magarya ki yi tsarki. Ta ce ya zan yi? Ce subhanallahi ta tsahari. In tana son dole sai ya faɗi komai ƙarara, sai ya ki. Wannan shi ma na da gaskiya abin da ke da alaƙa da jinsi, sex. Haka ambatan sunayen wasu gaɓoɓi na jikin namiji ko ƴa mace wanda suke da alaƙa da jinsi, ba a faɗin su ko a Hausa ko a Larabci wataƙila da wasu yarurrukan, ba a faɗin su ƙarara, sai dai a masa kinaya a ce mazaunai, hantsa, kaza, ba za a faɗa asalin sunansu ba. Wannan yana daga cikin abin da ake cewa tabu ko saye. To yana daga cikin mutunci na addini, kar ka ce wai kai ba ruwanka, kai baka jin kunya, komai sai ka faɗa. In ka zo fassara a matsayin ka na malamin Islamiyya ka ce sai ka faɗa ƙarara, ai ba ruwan, ai fassara ce, ba haka ba. Inda malamai kawai suka yi a istisna'i ana iya faɗa irin wannan abubuwan su ne a gaban alƙali, idan za a yi shari'a ko za a ba da shaida. To a nan akwai bugiran da za ka iya faɗan abu ƙara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari yake tambayar wannan mutumin da ya zo ya ce ya yi zina. Manzo Allah ya ce mishi anikta, ka je ko dai ka ɗan rungume ta ne ko ka ɗan yi kaza ne? Ya ce a sai da manzo Allah ya faɗa mishi kalma anikta, to.
Ga kalmar niktaha shine ke nuni zuwa ga asalin sunan abu. Sai da manzo Allah ya tarsa su zuwa ga wannan saboda mahalli ne na yanke hukunci. Za a mai haddi ko ba za a yi mashi. To a irin nan babu laifi alƙali ko mai shari'a ko mai ba da shaida aka ce yana iya faɗa saboda wannan wuri ne na yanke hukunci. Akwai wanda suke da alaƙa da mutuwa. Za ka ga misali ko ana ƙasa Hausa, in ba yanzu da banikanci yawa ba a so a ce wani ya mutu, sai dai a ce ya rasu. Ana ganin faɗan ya mutu ɗin kamar wata mummunar kalma, shi ma yana da ciki, sai a ce ya rasu. Za ka ji Hausawa suna cewa ba a cewa an gama sallah, sai dai a ce an idar. Duk irin wannan an idar. Ba a cewa an siyo Ƙur'ani, sai a ce an fansa. Irin su ne dukansu ana ce musu saye. Akwai shi kuma musulunci ya yi da abin da ake cewa al'adatu muhakkama, ɗaya daga cikin kawai na usul fiqi sanannu, cewa al'adar mutane wacce bata saba wa shari'a ba to ana aiki da ita, ana gudanar da ita. Akwai saye waɗanda suke da alaƙa da lafiya da cututtuka. Za ka ga misali Bahaushe baya faɗin sunayen wasu cututtuka, sai dai a saya su, ba a so a faɗa, saboda faɗan su ɗin ana ganin kamar zai jawo addu'a, zai jawo ciwon ya koma jikinka. Misali, a da a ƙasa Hausa mutumin da ke da cutar jinnu ba a faɗan jinnu ɗin, sai a ce mutanen koyi suka taɓa shi, mutanen koyi. Ba a faɗan sunan maciji, sai a ce ko dai a ce mai jan ciki ko a ce abin ƙasa. Haka dai kalmomi kowane yanki da irin da suke faɗa, saboda ana da itikadin cewa idan an kira shi zai zuwa ya sani misali. Haka abin nan cututtuka waɗanda suke masu jan mutum ya zama gefe da mutane, kamar tarin fuka, kamar kuturta, kamar cutar AIDS. Za ka ga Bahaushe bai son faɗar sunansu, sai ya faɗi wata kalma daban wadda take substitute. Substitute shi ne suke ce ma euphemism a turanci kenan, euphemism, E U P H E M I S M, euphemism. Ita ce alkalimatul badila, kalmar da za a kawo ta tsaya matsayin waccan mai nauyin wanda ba za a iya faɗi. Kalmar da ake kawo ta tsaya matsayin wannan mai nauyin ta suke ce ma euphemism. Haka wajen kiran sunayen mutane da yadda ake adiresin ɗinsu, kaga yana daga cikin al'ada kuma mai kyau ce, shi ne ƙarami bai faɗin sunan babba haka nan kawai gatsai, kawai ya ce mashi Salisu ko Sa'adu ko Iro, wanda ya girme ka ba za ka ce mai wannan sunan ba. Sai dai a larabci ne su suna da ɗabi'a ta alkunya, a ce ya aba fulani ko ya umma fulani kuma kamar haka. Amma a al'adar mu ta nan sai a ce in ka kalli mutum sai ka bashi shekarun da kake ganin sun dace da shi, shekarun uba ko shekarun uwa, sai ka ce mishi baba ko mama. Shekarun wa sai ka ce mishi yaya. Wani kuma aka lura kamar attajiri ne sai a ce mishi Alhaji. Ba za ka faɗi sunan mutum haka gatsai ba, ko kuma a ce mishi malam da sauransu. Duk wannan suna cikin ɗabi'u da al'adu masu kyau, kuma ba daidai ba ne kai ka fanɗare musu ka ce ba ruwanka, kai komai za ka kira shi ne kawai da sunan shi ne yanka ba haka ba. Wajibi ne ka lazimci wannan ladabi wajen al'adun mutane da sunayensu. Akan kula da waɗanda ranka ya daɗe ko ana gafarta malam ko mai gida ko oga ko ya shek, duk dai gwargwadon mutuntawa, ko baba ko makamanta. Hatta Turawa da ake ganin yarensu yana da ƙarancin waɗannan abubuwan saboda yana yaɗuwa da yawa, su ma suna da irin wannan tafarki, ba sa faɗin sunayen mutane haka gaske. Abinda Turawa kawai ba su cika jin nauyin shi ba shine kalma ashar. Haka a musulunci da larabci duka da kuma Hausa ba a faɗan kalma ashar, amma Bature yana faɗan kalma ashar da yawa a yarensa, baya jin tsoro dan ya ke faɗi kalmar stupid ko makamantanta ko bastard, wanda munanan kalmomi ne aka fassara musu. Dan ma'anar bastard shine ɗan zina ko tsinanne.
Ko mara albarka. Amma mutum zai iya ce mai ko mai magana da turanci zai iya ce mutum bastard ba tare da ya kula ba. Ko a irin Ingilishi na zamani a ce mutum "fuck you", fuck you babban kalma ce mummuna, amma kaga sai a faɗe ta ba a ji wani nauyi ba. Hatta lafazin guy da ake cewa wannan guy ɗin, in ka bi tarihin asalin shi a Ingilishi, mummunan kalma ce, kalma ce ta zagi. Kamar yadda misali yanzu ne za a ce mutum ɗan kalari ko ɗan sara suka, shi ne asalin ma'anar kalmar guy. Daga GP, GP, wato wanda yake ɗan zaman banza ko ɗan jiran ko ta kwana. Sannan kaga yau da gobe ta zama wata kalma ce ta yan gayu. Haka akwai kalmomi da suke da alaƙa da wato abin da idan an ji zai zama kowa zai yi tsamma haka. Duk abin da idan aka ji an faɗe shi kowa zai ga kai ba kyauta ba, to ya shiga cikin wannan. Amma dai waɗannan suna daga cikin categories ɗin gaɓoɓin da ake samun kalmomi da ake ce musu tabu ko Allah nisas ko kuma saye. Shi ne akwai kalmomi da suke da alaƙa da addini, wanda suke da alaƙa da sunayen mutane da titles ɗinsu, akwai wanda suke da alaƙa da alaƙar jinsi, akwai masu alaƙa da cututtuka da mutuwa, wanda suke da alaƙa da rantsuwa ma. Yawan rantsuwa mun ji a baya, ko kuma rantsuwa take mai tsanani. Mutum ya ce in yayi kaza wallahi shi kaza ne, musulunci ya hana. Kyakkyawan tunani ma ya hana. Mutum ya ce in ƙarya ne Allah ya tsine mu, in ƙarya yake ya ce uwar shi wai zina ce ta haife shi. Waɗannan kalmomi ne mugaye, ba a faɗa su. To shi ne malam yake ce mana daga cikin abin da yake makruhi akwai mutum ya fito ya furta kalma wadda a al'adance ba a furta ta, ba a furta to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kuma shi aka ce kunyarsa ta fita kunyar ƴa mace budurwa wacce bata san maza ba, bata taɓa magana da kowa ba, a irin ƴan mata na da ko masu kunya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunyarsa ta fita wannan ƴa mace. Kaga ko shi ya kowa cancanta da a samu a cikin tarbiyyarsa baya faɗa irin wannan abubuwa. Da haka aka kalli ladabin Alƙur'ani da irin yadda Ƙur'ani ya tsara zartuttukansa, za ka ga akwai irin wannan ladabin da irin wannan saya maganganu. Ƙur'ani baya zuwa ya faɗi magana haka ƙarara, sai dai ce misali fa in lam takunu dakhaltum bihinna, dakhaltum in kun kasance ba ku shiga inda suke ba. Can kuma ya ce wa kad afdha ba'dukum ila ba'd, ba zai faɗi asalin kalmar take nuni zuwa ga abin da yake ba. Ina fata mun gane wannan. Da kuma zaka ga ko a nan ƙasa Hausa, musamman malaman fiqh na zaure, Allah ya saka masa alkhairi, suna da kalmomi kala daban-daban da suke amfani da su wajen fassara ire-iren waɗannan maganganu don kar su bayi zuwa ga sakin baki ko rashin ta ido, rashin kunya ko fitsara ko barikanci. To me yasa a yanzu aka wayi gari da dama daga cikin ire-iren waɗannan kalmomi da abubuwa suka wayi gari ba kuma abin kunya ba? Shi ne akwai abin nan kwaikwayo da mutane suke yi na turawa, kwaikwayo ya yawa. So shi kuma bature, mutumin yammacin duniya, a yanzu ya kai wani mataki da malaman sociology suke cewa ummatun bila thaqafa, uncultured society. Turawa sun zama al'umma wanda ba su da al'ada. Duk wani abu da yake a matsayin al'ada sun yi baran-baran da shi. Misali, abin da muka sani a matsayin al'ada shi akwai dattawa, akwai matasa, akwai maza, akwai mata, akwai manya, akwai ƙanana, akwai malamai, akwai ɗalibai, kuma kowa an san matsayin shi a cikin al'umma. Kuma al'umma tana tsammanin in aka ce kai kaza ne, akwai wasu conventions da ake tunanin aka kana yin su, akwai kuma abin da ba a sa ran aka kai shi. Idan kuma kai za a kyare ka ko? Idan aka ce wani malami ne, ko wani sarki ne, ko wani ɗan majalisa ne, a al'adance akwai abin da ake tsammanin a ga yana yi. Idan bai yi su ba, al'umma ba za ta yadda ba. Al'umma za ta ji haushin shi cewa ta abin da wani yake kaza. Wannan shi al'ada kenan. Akwai lawazim da duk al'ummar da ka fito za ka ga kana yin wannan abu. Duba ku ga tun mutane suna yara, da kayi abu sai a ce ma kai ba a yin kaza, ba a cewa kaza, gaidawa ne, ba a fita haka, ke baki ga kin girma ba ne, ba a yara maza ba sa wasa da yara mata. Duk ana koya ma yara al'adu ne, ana koya musu al'adu a hankali, ana gaya musu, ana gaya musu suna yi, har sai a waye gari abin ya zama cikin tunaninsu cewa to ga yadda ake rayuwa.
A wannan tsarin suke rayuwa. Idan suka saba wannan tsarin, to ya zama abun magana, ya zama sun yi abun kunya. To Turawa yanzu ba ruwansu, babu wani abun kunya su a wurinsu. Abun kunya kawai shi ne a ce wataƙila misali ka saba wata doka ta ƙasa, kama a Amerika misali a ce an naɗa ka shugaban ƙasa ko gwamna ko kai wani abu wanda ya saba wa rubutaccen dokar su, amma babu al'ada. Da haka misali za ka ga nasara bai yin aure, amma kuma yana haihuwa ya tara zuriya. Sai dai samu wata fakara su yi zama, sunansu partners ko sunansu girlfriend and boyfriend. Haka za su zauna su haihu. Ran da duk suka ji ba sa buƙatar zama tare, ko sai su rabu. Kawai rabuwa ce kawai. Har gara ma irin na 'yan Shi'a da sunan shi aure amma na mutu'a, su ba sunan abin aure ba, sunan shi kawai zaman tare, zaman fahimtar juna. Kuma ba wanda yake kallon waɗannan 'ya'yan a matsayin wasu nakasassun 'ya'ya ko marasa gani, saboda idan ya ce ya aure, ran da duk suka faɗa da matar, sai a sa hukuma ta ƙwace komai nashi ta ba matar da 'ya'yan shi, kuma a bar shi ta yawo a gari kamar lalataccen abin nan, kamar mahaukacin rago. To da aka sai suka daina yin aure, ba sa yin aure a ƙasashen Amerika ko Ingila ko Faransa da makamantansu. Mutane ba sa yin aure da ka sani wanda za a je kotu ta ba su certificate cewa su aure, ba sa yi, sun daina wannan. Sannan misali sun daina zama tare da 'yan uwa da iyaye ko dangi, ba wanda yake zama da kowa, kowa shi kaɗai. Abinda suke cewa individualism, alfardiyya, kowa shi kaɗai yake rayuwa. Da haka in yana da iyaye wanda suka yi shekaru ko suka yi ritaya, akwai gidan aje masu shekaru, darul musulmi. Shi kan shi shekaru kamar suna kallon shekaru a matsayin cuta ne. Da haka za ka kai gidan jinyar shekaru, duk wanda ya wuce shekara 65 ya cancanta a kai shi wannan gidan. Sai ka je ka yanka babanka fom, ka cika mushi da komai, ka ɗauke shi ka kai shi. Za a zo ne ma da ambulance da komai a ɗauke shi a kai shi da jiniya. Da zai a ba shi ɗaki da nurse tana kula da shi kullum, za ta dinga wanke mishi kashi ma ba zai yanke ba. Za a ba shi abinci, za a ba shi TV ya kalla, in yana yin wani wasanni akwai wurin wasanni da sauransu, zai karanta jarida. Da ranar birthday ɗin shi ku kai mashi cake, ko ranar da ake yin Christmas ko New Year ko Thanksgiving ku kai mashi ziyara da kai da jikokin shi. Shi kenan abin da za ku yi. In wata yayi ko shekara ku biya mashi kuɗin zama a wannan gidan. Ba wani magana wai waqtin jana haka, babu wani magana wai biyayya iyaye ko wani kula da su, babu wani. A Turai ake yin wannan abu jama'a, kuma ba wanda yake ganin cewa kuskure, kowa ya yarda. To da haka sai aka yi target ɗinsa a matsayin ummatun bila thaqafa. Thaqafa a nan ma'ana bila culture, ba su da al'ada. To wannan kuma to a wannan to wannan shi ne irin al'adar su, sai zama a zamanance kuma su ne suke riƙe da duniya a siyasance, a tattalin arziki, a sadarwa da kimiyya da fasaha da ƙarfin soja, duk su riƙe wannan. Da haka komai nasu ake kallo, labaransu ake kallo, gidajen tibunansu ake kalla, jaridarsu ake karantawa, fasaharsu ake aiki da ita, kayayyakinsu ake saye na noma, na abinci, na gini, sutura, komai nasu ake saye. Da haka kuma a ƙa'ida dole kowa zai zama subjugated, zai zama yana kwaikwayon su. To wannan kwaikwayon shi ne ya jawo da abubuwan da suke lalacewa. Yanzu duk abin da mutane suka tura suna yi sai su kwaikwaya. Ko ka san cewa yanzu akwai jihohi da suke tunanin gina irin wannan gidajen a Najeriya, gidajen aje masu shekaru? Yanzu haka da muke magana a kudancin Najeriya akwai state da suke gani ya kamata su fara yin wannan. Duk wani gwamna ko wani sarki da ya je ya ga wani abu a Turai sai zai ce sai ya yi a garinsu. Ba ka mutane sai yi ba. Mu ma ɗaiɗaiwan mu da mun gani a TV ko mun karanta ko mun ji labari sai mu ce za mu kwaikwaya. Kalla ka ga yadda aka kwaikwayi irin biki irin nasu, irin bikinsu. A ce an zo ana bikin musulmi da musulma, ana kiss a gaban liman mai ɗaura aure. Ta zo amaryar duka kafaɗar ta a waje da riga tana jan ƙasa kamar rigar sheda. Wata ma ba maka faɗa ba, rabin ƙirjinta a waje wata. Kuma ana ta riƙe hannu ana rawa. Kaga wannan ba al'adar mu bace, babu wata al'umma da ke da wannan al'ada a Najeriya misali. Amma kuma yanzu ana yin shi a ƙasar Hausawa, a ƙasar Fulani, a ƙasar Yarbawa, a ƙasar Inyamurai, duka ana yi. Za a je a ɗauko hayan DJ, a ɗauko hayan rigar ita kanta, a ɗauko hayan masu MC da sauransu. Duk wannan al'adunsu ne aka kwaikwaya game da bukukuwa misali. Game.
Game da jana'iza, game da abinci. Yanzu hatta yadda mata suke tsara kicin ɗinsu ya bambanta da irin kicin irin na iyayen mu da wanda za ka ga shi da kukuniya da itace da murhun dutse ko da ba shi ne kicin ba wanda za a dafa abinci sai ya nuna sosai. Amma za ka ga wata kicin ɗinta ma ya fi ɗakin ta ban sha'awa, saboda kullum ana ganin na Turawa haka suke yin kicin, haka toilet. Kalla ka ga yadda mutane suka canza al'ada su game da toilet. Da ana ganin kazanta ne a ce kana da bayi a cikin ɗaki, kazanta ne, yanzu kuma gayu ne. Mun gani? To duk wannan kwaikwayon Turawa ne yake sa mutane. To sai aka wayi gari abinda da ba a iya faɗe ko ba a iya yi, yanzu ana iya faɗa, ana iya yi. Yanzu misali, da can farko da aka shigo da irin abubuwan da ake amfani da suna abin da tsarin iyali ko hana haihuwa da sauransu, ana kyamar abubuwa, babu wanda zai iya fitowa yana tallan su ko yana sai da su, ko kuma a gan shi ya siya, ya je kemis ko asibiti ya siya wani abu da ke da alaƙa da hana haihuwa ko tazara haihuwa. Ba wanda zai iya wannan abu, amma dan shi mutum mai hankali mai mutunci. Amma yanzu ka iya ganin shi ma a hannun limamin gari, ko kuma ka ji shi a rediyo ya fito yana tallan wannan abu. Limami ma, ba wai wani ba. Dan yan fim kam da yan da sauran celebrities wanda ake amfani da su, su dama a cikin wannan gayya su. Amma mutum da ake ganin shi da mutunci, malami ko limami ko mai wa'azi ko pastor, hatta kiristoci da masu san wannan abu, zai iya fitowa gidan rediyo ko TV ko jarida ko ya fito wata media ka je yana tallan irin wannan abubuwan waɗanda ake ganin su wani abin ta'annaci ne a shekara 20 ba. Misali yanzu kalla ka ga ƴaƴa da yawa albarka ne, alheri. Allah ya ce kyauta ne, ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Allah ya ce kyauta ce yake bayarwa, amma sai kaga mutane sun waye gari suna jin haushin wannan abu. Mutum da kanshi yanzu a wannan ya waye gari ya gama tashi tana da ciki, kuma ga wani tana goyawa, to hankalin shi ya tashi, bai san kyauta Allah. Amma da zaka kira shi da azumin nan ka bashi kyautar kwata siga, kwata ta siga, sai ya dinga sa maka albarka. Mutum ya mai kyautar kwatar siga yana sa albarka, Allah ya mashi kyautar da yana jan shi. Ƴan uwan shi da makwabta, kai wani ma har da babar shi za a yi kuma jika, za ta ce a'a, wannan cikin aje a zubar da shi, bai kamata a yi mishi. Matan ta je asibiti haka likitoci da nursu za su dinga kyararta, kuma har mun yadda muna ganin ai is normal kin ƴaƴa ɗin nan duba ta babu. Allah ya ce kyauta ne. Da ka sai ka ga mutum ɗan boko jibgege da shi, sai ya ce maka ƴaƴan shi biyu, ƴaƴan nan guda biyu duka mata ne, sun yi aure sun bashi shi kaɗai, ya zama kamar sabon mahaukaci, ya rasa yadda zai. Akwai mutumin da yake da ƴaƴa guda biyu irin haka, sai ɗaya ya mutu, namijin, ɗayan macen ya ƙi aurar da ita. Duk wanda ya ce yana son ta sai ya san dalilin da zai sa ya ce ba zai ba da aure. Har sai ta mishi tawaye tukuna, sai ta kai shi gaban kakan shi kenan, kakanta. Ta ce tana son aure ba wancan, kowa sai ce a to anan ne ya ifsa ya ce to yanzu ta tafi zai dinga gani, eh, wane ya rasu, saura ita kadai, a ce na aurar da ita. To kuma ka aure ta ba, kai za ka aure ta ne? Me ya hana tun da ka yi yaya da yawa? Shi dan boko ne bai san yana. To ya kamata mutane su gane, idan Allah ya ce a yi abu kaza, ko Allah ya ce ga yadda yake so a yi abu kaza, to kai doki ka'ida: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Kar ka zama kana da zabi. Allah shi ya halicce mu, shi ya san mu, shi ya san yadda yake so, kuma shi san me alheri. Ƴan adam ƴan uwanmu da suke da fasaha da ta fita mu, idan suka kera abu yadda suke so ya kasance haka zai kasance. Yanzu bature da ya mota, akwai da ake saka mata man fetur, akwai da ake saka man injin oil, akwai da ake saka ruwa a jikin mota. Idan kai yanzu ka siyo mota ka ce kai ba ka san haka, kai duka fetur za ka saka ko ina, zai yiwu? Ko ka ce duka ruwa za ka saka ko ina, ba zai yiwu ba. Ko baka isa yanzu ka je Japan ka ce musu kai kana son dole mota ka canza mata irin wannan system ɗin, dole yadda suka yi haka za ka haƙura. Ko ka ce misali, dan me za su yi wurin zaman direba a gefe? Me yasa direba ba zai zama a tsakiya ba? Ai da zai fi balance ko? A Ce a gaban nan a tsakiya yake ba a gefen. Amma kaga tunda su suke yin kayan su, dole haka za ka haƙura, kai consumer ne kawai. To ina kuma ga Allah da ya halicce mu, shi ne Ubangijinmu, shi ne abin bautawar mu. In ya ce ga yadda yake so abu, sai mutane su ce a'a. Turawa su zuga mutane su ce ai kaza ba daidai ba ne, bai kamata ana yin kaza ba, kaza ya saba wa tunani, ya saba wa kimiyya da fasaha. Ko me ya saba wa, ba za a karɓi wannan abin ba, na Allah za a riƙe. Abin da ya kamata musulmi ya riƙe, kuma duk yadda za a nemi a nuna maka ɓatancin abin da shari'a ta tabbatar, kar ka yadda ka karɓa, kar ka yadda. Gara a ce maka ba gidaje, ko a ce maka ba ƙauye, ko a ce maka primitive, ko ma me za su ce maka su ce maka, amma kai dai ka riƙe wanda kake da tabbacin na Allah. A taƙaice jama'a, malam ya ce yana daga cikin abin da yake makaruhi mutum ya fito ƙarara ya dinga bayani ko yana faɗan abin da al'adance ba a faɗinsa, ba daidai ba ne. Wa minha an yaqula atala Allahu baqa'aka wa adama ayyamaka wa ishta alf sanatin wa nahwu dhalik. Daga ciki akwai ka zo mutum addu'a ka ce atala Allahu baqa'aka, Allah ya tsawaita kwanakinka, wa adama ayyamaka, Allah ya sa ka ci gaba da sai kai, Allah ya sa ka ci gaba da riƙe wannan mukamin, wa ishta alf sana, Allah ya sa ka rayu shekara 1000, wa nahwu dhalika, da makamantan wannan. Ba kyau. Na'am.
Shin zai iya shiga cikin wannan bayanin da ka gabatar rashin ɓoye sunan mai gida ko mata da ake yi?
Yana daga ciki rashin koya sunan miji ko mata, yana daga ciki. A irin al'adun waɗanda ba mutunci ba ne kawai ki dinga cin mijinki ɗantani ko sale, ba mutunci ne. Kai ma ka dinga kiran sunan mata kawai da suna Asabe ko Zuwaira, shi ma ba mutunci ne. Ya saba wa al'adar asla, ya saba. Da haka sai a dinga ɓoyewa ya mata alkunya ko wani suna na girmamawa ko wani suna na nuna ƙauna gwargwadon hali. Ba a yi. To wannan kamar yadda al'imamu ana Sheikh Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin littafin Manahil Alfaz da kuma a Sharh Mumti da fatawa da aka mishi, cewa wannan yana daga cikin keta iyaka a wajen addu'a, cewa aqala Allahu baqa yana daga cikin wuce iyaka da aka ce ta'addanci a addu'a, wanda kun tuna mun yi darasi a kan shi a cikin littafin. Ba kyau a dinga addu'a abin da Allah a cikin sunnarsa an san ba zai yi ba. Misali ka ce Allah kar ka bari rana ta fito gobe ya Allah, to ba Allah ba a ma Allah wannan addu'a. Ko irin addu'a da mutane suke a kunuti a ce la tada alana fi maqamina hadha dhanban illa ghafar, wannan ma ta'addanci ne a addu'a, ba kyau, ba ma Allah irin wannan exam. Ko Allahumma ghafir li in shi'ta, mun karanta a lokacin ko. To haka aqala Allahu baqa'a, wataƙila da Hausa shine ranka ya daɗe ko, to ba kyau, ba kyau a cikin sunna. Haka adama ayyamaka ko ishta alfa sanati, Allah ya saka rayu shekara 1000, Allah ya saka ƙara rayuwa iri kaza da ake ma ɗan siyasa ko sarakuna ko shugabanni irin wannan adda, duka ba kyau. In kun tuna mun karanta ma a baya cewa ba a cewa Allah ya tsawaita rayuwar wani, mujarradin haka ba a faɗi. Har aka kawo saɓani game da cewa to ai gashi annabi ya yi wasu irin wannan addu'a kamar Anas ɗan Malik, kuma annabi ya ce an yi wannan addu'a, ya ce a matar shi ce Ummu Habiba ta yi wannan addu'a gare shi da Muawiya ɗan uwanta, sai ya ce mata ai wannan abu ne da an riga an gama da shi, magana ajali ba a cewa Allah ya ƙara wa wani tsawon rayuwa, Allah ya riga ya gama da kai. Amma kuma uwa Anas ta kawo ɗanta Anas, da Allah ya mishi Allah ya ce Allah ya tsawaita kwanakinsa. Da sai malamai suka ce to kenan ana iya ma yaro ƙarami kamar an je barka, ko kuma tunda Anas shi ma yaro ne ƙarami ana iya cewa Allah ya tsawaita rayuwarsa. Amma mutumin da ya riga ya girma to shi baya da buƙatar wannan addu'a, ba a yi ta. Kamar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Muawiya manya ne, to ba a musu wannan addu'a. Za ka kuma muna da azarbaɓi wajen irin wannan addu'a, musamman ga mutanen da muke ƙauna, iyaye ko abokan zama ko malamai ko wasu shugabanni, mu ta musu addu'a wai ba ma so su mutu. Gaskiya ne za mu ƙi su mutu, amma ba a yi wannan addu'a, ta saba wa abin da yake sananne cikin shari'a da tsarinta.
Raga da mana.
Na.
Wannan kadiyan a wannan zamanin nan an dawo da ita, sai an ci gaba da faɗakarwa.
Eh.
Za ka ji ana cewa ka shekara wani ba.
Shekara 15. Yau da ba mata bace.
Tana yawo yanzu sosai.
Gaskiya ba kyau a ce wani ana Allah ya saka shekara 15 1500 years.
An kai mutum wani abu ya ji daɗi, kawai zai ce maka shekara 15.
Amma kalmomin gayu ne waɗannan ko? To ya ku gayu ba kyau wannan gaskiya ne su. Shekara 15 daga tun daga zamanin annabi ke zuwa yanzu. Kai ma sai ka damu kanka, ba zai yiwu ba, ba aljani ba ne kai za ka shekara. Allah shi kyauta. Wa minha an yaqula as-sa'imu wa haqqi alladhi khatimuhu ala fami. Ala na ku ba ka yake ko? Wa haqqi alladhi khatimuhu ala famil kafir na ku?
Na'am.
Akwai kuskure a yadda yake wa haqqi alladhi khatimuhu ala fami fa innahu innama yuhtamu ala famil kafir. Shine asalin nuskar mai kyau. Wancan ya fada a cikin bugun inji. Wa haqqin ladhi khatimuhu ala fami fa innahu innama yuhtamu ala famil kafir. Sai ka saka a tsakanin famu da kafir ɗin, ka saka lafazin ala fami fa innahu innama yuhtamu ala fami, ala fami fa innahu innama yuhtamu ala famil kafir. Ina wata an gane. Ba kyau mutum mai azumi in ya zo rantsuwa. Wannan wata rantsuwa ce da mutane suke idan suna azumi. Kuma da Hausa ai muka ce ka san dai akwai azumi a bakina, wato irin immunity akan ba zan yi ƙarya ba ko. Idan mai azumi ya zo rantsuwa sai ya ce na rantse da Allah da ya ɓame min baki, wa haqqin ladhi khatamuhu ala fami, na rantse da Allah da ya ɓame min baki. Ya ce to ba a faɗa haka. Fa innahu, domin yadda abin yake, innama yuhtamu ala famil kafir, ana ɓame bakin kafiri kawai. Faɗin Allah, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah ya ce ranar alkiyama za a ɓame bakunan kafirai, wa tukallimuna aydihim, hannayensu ne za su yi magana. A wani ɗaya daga cikin wurare ko lokuta na tashin alkiyama akwai sa'ad da za a rufe bakin kafirai, ba za a ba su su magana, za su kasa magana, sai dai su yi magana da hannaye da kuma kafafunsu su ba da shaidan inda suka je suka yi sabo. Allah ya tsare. Da aka ba a faɗan wannan rantsuwar. Alhamdulillah wannan bata zo cikin al'adun mu ba ta yi a lokacin zamanin su ne ake wannan a can sani shi. Wa minha an yakuna lil muqusi huquqan. Daga cikin abin da aka hana shine canza ma abu sunan shi, abin da shari'a ta sa mai suna kaza sai a canza mai suna dan a halasta shi. Shine kamar yadda annabi ya ce ƙarshen duniya za a zo a dinga halasta giya da zina da caca ko yusammuna bi ghairi ismiha, za a dinga kiransu da sunayen da ba nasu ba. To wannan abin da ake cewa al-muqus shine jam'u max. Akwai maksu, mimun da fataha, kafun da ɗauri, maksu shine asalin shi abdul ko kuma an-naqs shine asalin ma'anar shi a yau. Abin da ake nufi da shi shine haraji ko jangali ko kuɗin ƙasa ko irin kuɗaɗen da yanzu ka kama hanyar kudu za ka je ka kai tumatir ko shanu, sai yin iska kawai su dinga tare ƙauyuka, za ka ta garinsu ko kuka tsaya za ku yi sallah ko za ku ƙara a wani gari sai kun biya wasu kuɗi wanda ba ku san ma'anarsu. Kai ba ma wannan ba, a kudu akwai inda muka je masallaci kuna da shi, masallaci ne wanda yake kawai abin da ne baca ne ko langa-langa a kafa musulmi za su sallah, amma sai an nan ƙauye su kawai rana a tsaka in iskancin sai tashi kawai sai an ba da kaza, in ba ka ba za su rushe shi. Wani kun ba su sai wani group ma su zo gobe su ma sai an ba su, kuma giya kawai za su sha da su ci alade, kuma dole ku bayar, kuma ka za su rushe masallacin duka. An ne ana suke sakewa a nan, amma ana suna wa mutane iskanci da sanda rama inda ka je inda suke da ƙarfi. To a shahid shi ne irin wannan kuɗaɗen da ake ansa su ake ce ma al-mukus. Dan sanda ya tsaya akan hanya da ka zo sai ka bashi, Road safety sai ka bashi, BIO kowa yana so sai an bashi wani abu, soja kowa, ma'aikaci wanda zai ɗauko fayil shi ma sai an bashi kuɗi, sunan shi al-mukus. Zalunci sunan shi.
Maimakon a kira shi da wannan sai a ce hukuk, dukiyar ƙasa, ko a ce alfarma, ko a ce alheri, ko a faɗi dai wata kalma da ta canza mai suna inda an faɗa ba za a ji muninsa ba. An hana wannan a shari'a. Asali waɗanda aka samu asalin tarihi masu wannan su ne jama'a na wuri, waɗannan mutane da Allah ya halaka da su saboda mugun aikinsu. Inda kuma ta'tuna rijala shahwatan, waɗanda masu zakewa maza, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, suna da barna iri daban-daban da suke yan fashi ne, maciya amana, masu kaza, masu kaza. Karanta tarihi su a cikin abin nan tafan tafsiri, suna da barna iri daban-daban. Daga cikin barnarsu da suke yi akwai karɓar almukus. Sai mutanen Makka suka bi su ma suka sa wannan ƙa'idojin. In ka shigo Ka'aba sai ka biya kuɗi za ka yi ɗawafi a jahiliya. Akwai zamanin da a cikin ƙarni na uku zuwa na huɗu, kamar yadda Ibn Jubair ya ba da labari a cikin Rihlat Ibn Jubair, ko lokacin da sai da malamai a ƙasar Andalus suka ba mutanen ƙasar Andalus fatawa cewa aikin hajji ya faɗa a kansu. Saboda idan ka kamo hanya za ka zo aikin hajji daga ƙasar Andalus, suka ratso ta ruwa su zo Misra, daga Misra su ratsa cikin ƙasashe su kulla ta Sham su je ƙasar Makka. Wani sai guzurin shi ya kare a hanya wajen bayar da haraji. Duk garin lokaci sai kun ba su haraji kafin za su bari ku ratsa. To sai aka ba su fatawa cewa aikin hajji ya faɗa a kansu. Haka malam Ibnu Jubair ya ba da labari a cikin littafin Rihlat Ibn Jubair. Sai da aka wajen shekara 50 ba a zuwa aikin hajji. Sai da aka samu daga baya wasu sarakuna suka zo suka hana wannan abu gaba ɗaya. Sannan hanya ta zama tana da aminci. Yanzu ma haka ake fama da wannan bala'i. Idan mutum ya tafi da kaya ko da fasin da ya kama hanyar wani gari, duk rabin kuɗin zai kare ne a hannun bayan da haraji na ƙarya. Bayan ka biya asalin na gwamnati, za ka yi ta ba da na ƙarya, ko kuma rasitin ma ba na gwamnati ba ne ba. Hatta ɗan a taɓa wannan rabawa suke da masu karɓar haraji. To wuta ce mutane suke ci, ba kyau. Babu kyau kuma a canza mai suna saboda aji ya yi laushi, ba kyau shi. Wa an yakuna lima yunfiquhu fi ta'ati llahi gharibtu aw khasirtu kaza wa kaza. Kada kuma mutum abin da ya ciyar dan biyayya Allah, abin da ya sadaka da shi, ko ya ciyar da iyali, ko ya gina masallaci, ko ya wani aiki na alheri, ko ya taimaki marayu ko yan gudun hijira, sai ya dinga cewa ai na yi asarar dubban kuɗaɗe ko miliyan kaza na yi asara wajen kula da yan gudun hijira ɗin, ko wajen jinyar mara lafiya, mahaifi ko ɗa ko iyali ko wani ƙani ko ɗan uwa da ka biya mashi kuɗin asibiti, ka dinga tunanin asara ne, ko kuma aka faɗa cewa ai ba ƙaramin kuɗi muka yi asara ba a jinyar wani, ba kyau. Ina fata mun gane wannan jama'a, ba kyau wannan kalmomi, kuma asar su suke yawa a bakunan. Sai mun iya bakin ba kyau wannan haka. Wa an ya kula, ko kuma ya ce anfaqtu fi hadhihi dunya malan kathira, na yi infaƙin dukiya mai yawa a duniya. Shi kuma na duniya din shine asara, wancan shine infaqi. Na duniya shine asara, na duniya shine abin da lost, wancan kuma shine investment na lahira wanda ka ciyar da wani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, a cikin kuwaye ya fi son dukiyar wani shi fiye da dukiyarsa? Suka ce a kowa a cikinmu ya fi son dukiyar shi wanda fiye da wani. Ce to abin da ka ɗauka ka ciyar shi ne dukiyar, wanda kuma ka bari magada suka riska shi ne dukiyar wani. Amma za ka ga a aikace wannan na wani shi kake kulawa da shi, wanda za ka mutu gaban magada shi kake tattali kana ta tarawa, baka san tsuguno ka huta, in ji a yi baki dukiya. Saboda neman dukiya baka san tsuguno ka huta, yanzu sai ka wuce kuma ka zan babu ita. Ya ce wannan dukiyarka a tattara ta kaf a baiwa iya da mata, sanda ko kaka tattara ta ba ka san tsuguno ka huta, yanzu ka zama ba da kwakwago. Dukiyar da ka tara gaba ɗaya za a tattara duka a rabe ma iya da mata. Matan aure a ba su abin da rabansu, a ba ‘ya'ya rabansu da sauransu. Sanda ko kaka tattara ta, sanda kake neman kuɗin, ya ce ba ka san tsuguno ka huta, ba ka san ma wai a ce yau baka je kasuwa ba, ko yau an yi wata jana'iza ta hana ka fita da wuri, ba ka san ba ka zuwa ɗaurin aure, ba ka zuwa gaida mara lafiya, ba ka zuwa jana'iza, ba ka zuwa karatun addini, ba ka Zuwa komai saboda neman kuɗi. Din da aka ganka mai kake sunan ka? Mai neman abinci. Dan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko mai kiwo ko mai noma, kowa kawai abu ne da mai shi. Ya ce yanzu ka zama ba da koko. Yau ita ba da labarin abin da zai ba ‘'ya'yan su kashe dukiyar su, kuma matan idan suka gama ta gaba, ya ce su aure da kuɗinka za su sai ma mazajen sababbin gadaje, ba za su kwanta a gadon da ka kwanta. Mazan da za su aure su musu gadaje sababbi kuma da kuɗinka, kana ta ana musu hisabi, ana maka hisabi. To annabi ya ce musu, wa ya fi son dukiyar wani da nashi? Kowa ya ce ya fi son dukiyarsa. Amma wajen defining mai dukiyar, to nan da ake samun matsala. Kowa ya zo defining dukiyarsa, ta wani yake defining a matsayin tashi. Za Allah ya gafarta mana Albani yau. Ni dai a rayuwa ta ban taɓa ganin mutum mai wayo irin shi, kuma ina tsammanin shi ma bai taɓa gani ba muka irin ta zahiri.
Amin.
Mutumin da yawa kan shi wayo, da wuya wani wanda yake raye yanzu ya dinga samun irin ladan da ire-iren su suke samu, irin shi irin samun ɗanja a garin nan, Allah ya gafarta musu, da ire-iren su irin su Alhaji Maji. Mutane suka wa kansu dabara suka samu dukiya, sai suka yi aikin alkhairi, ba su ce bari su bawa magada. Waɗanda kuma suka tara suka bawa magadan, shekaru kaɗan sai magadan su zama abin kwatanci. Akwai mutanen da a nan garin Zaria wasu sun fi kowa arziki wataƙila, ko sun fi kowa shahara a dukiya ko kasuwanci, amma yanzu ba a jin labarinsu, ba a jin labarin iyalansu a matsayin attajirai ko a matsayin masu kuɗi ko masu wadata. Duk kuɗin sun ƙare, kuma ba za a ga wani abu da suka bari na asa wanda za su dinga samun ladan shi, sai dai a cikin ilimin Allah. Amma mu dai abu da muke gani ba mu gani ba. Ubangiji Allah shi kyauta. Da haka dukiyar da mutum ya ciyar a duniya don aikin lahira ita ce ya yi infaki. Dukiyar kuma da ya taskace ko kuma ya ciyar da ita don duniya, ita kuma wannan sunanta asara. Shi ne wanda ya gina gida ya shiga, ya sai mota, ya sai sutura, ya ci abinci, ya yi duk wani abin da ba yi da alaƙa da lahira, musamman idan ya yi shi fiye da buƙata, to wannan babu wani lada. In sutura ce, iyakacin ta a saka ta tsufa a yar. In abinci ne, iyakacin shi system ɗinka ya narkar da shi, mai fita ya fita, sauran kuma ya wuce. Idan ma gida ne, komin kyan shi da darajar shi, bayan shekara 3, 4, 5 ya zama kuma an gina wasu wanda suka fi shi, kuma bai zama mai kyau ba yanzu, bai zama mai kyau ba. Ko kuma kana gama ginawa ma za ka faɗi ka mutu, shikenan. Kuma yanzu kuma cikin gidan za a shigo da wani namiji a wurin mata, shikenan. Dole ya yanka su mishi baba, ko da ta kai mishi ruwan wanka a bayi da kake wanka zai wanka. Shi ne sunan rayuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi ya masa bai wannan tankiyar. Amma kaga har yanzu mutane ba su ji wannan tankiyar cewa dukiyarka da zaka mora ita ce wanda kai lahira, ita zaka mora. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa hatta mutanen da suka yi ayyukan alkhairi da suka je lahira suka ga aikin su na alheri yadda yake yaukaka, sai sun yi nadama ina ma da sun ninninka shi fiye da. Ma'ana in ka saka wani jari a wani kamfani wanda yake kamfanin yana da ƙarfin jari, bayan shekaru da aka baka dividends ko sai kai tunanin ina ma da yakon miliyan 5, ina ma da miliyan 20 ƙasa, da kaga da wannan riba ta kamata nunku kenan su akalla 400%. Allah ya samu cika da imani. Malam ya ci gaba da cewa wa minha an yaqula al-mufti ahalla Allahu kaza wa harrama Allahu kaza fil masail al-ijtihadiyya. Daga cikin abin da aka hana, daga cikin abin da aka hana, oke, kafin mu je wannan, akwai hadisi da ya zo a cikin littafin Sunan Abi Dawuda wanda ya magana, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa sahibul la yadkhul jannata sahibu maksib, ma'abucin karɓan haraji na zalunci ba zai shiga aljanna ba. Da yake isnadin hadisin yana da wani ɗan rauni saboda an ana ta Muhammad ibn Ishaq ya yi an ana, amma ya tabbata daga sahabi Abdullahi dan Abbas, hadisi mawqufi, kamar yadda al-Imam Al-Qurtubi ya ba da labari a cikin tafsirinsa cewa yana daga cikin aikin jama'an Lutu. Ga ko aikin jama'an Lutu gaba ɗayan shi aiki ne na ƴan wuta da shi zuwa maza da fashi da sauransu. To haka wannan shi ma mummunan aiki ne ga wanda ya zama sana'a shi. Allah ya sani. Yace daga ciki wa minha an yaqula al-mufti, malami mai ba da fatawa wanda za a tambaye shi, algata malam mai hukuncin kaza, algata malam menene matsayin kaza a addini, kai ya ce a halallahu, kai ya ce Wa harrama Allah kaza, kada ya ce Allah ya haramta kaza fil masail al-ijtihadiyya, a cikin mas'alolin da ƙoƙarinsa ne ya faɗi ra'ayinsa ko fahimtarsa. Ba shi da nassi akan haramci, ba shi da nassi akan halasci, amma ya kalli wasu abubuwa na ƙawa'id da yanayi sai hukunta cewa to wannan ba kyau, ko wannan akwai kyau, ko wannan haram ne, ko wannan halas ne. Idan ya zo faɗa, kai ya ce Allah ne ya haramta, a shi ne ya ga bai dace, kai ya ce haram, kai ya ce halas, sai dai ce ina ganin babu laifi, ko ina ganin ana iya yi. Kar ya faɗi magana ya danganta ga Allah. Inna ma yaqulu fi ma warada an-nassu bi tahrimi, zai ce haram ko halas ne idan akwai nassi akan halasci ko haramci. Allah gata ma, ina hukuncin giya? Haramci. Ina hukuncin zina? Haram ne. Ina hukuncin kaza? Kaza ne. Saboda yana da nassi daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi sananne, hadisin Buraida radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim da al-Arba'a da Hakimun Naisaburi sun fitar da shi. Dogon hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Buraida wasiya da ya tura su a cikin wata sariya, za su je su kai farmaki. In kun je ku yi kaza, in kun yi kaza ku yi kaza, in kun je ku kira su kwana 3 kafin ku yaƙe su, ku yi kaza, ku yi kaza, in kun je kiran sallah kar ku auka musu. To a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, idan suka nemi ku saukar da su akan hukuncin Allah, kar ku saukar da su akan hukuncin Allah, ku saukar da su akan hukuncin kai da jama'a, domin ba ku sani ba ko hukuncin da kuka yi ba shi Allah yake so. Yana cikin sun musu fanziluhum ala hukmika wa hukmi jama'ati fa innaka la ta'rifu kan la yakunu hukmuka, ko lafazi makamancin wannan. Haka aka samu daga magabata, kamar Umar dan Khattab radiyallahu anhu, yana halifa, wata rana ya taɓa rubuta wata doka ya ce a kai wani gari. To da azarbaɓi na sakataren sai ya sa hadha ma hakamahu Umar fi shar'in lahi, wannan shi ne hukuncin da Umar ya yi a shari'a Allah. Sai Umar ya ce a'a, ka sa hadha ma hakamahu Umar bi ra'ayi, wannan shi ne abin da Umar ya gani da ra'ayin shi, ba sunan shari'a. Haka Imam Malik ibn Anas ya ba da labari, ya ce na riski malaman da dukkanin koyi karatu a gurinsu da waɗanda na yadda da iliminsu, ba sa cewa abu kaza halas ne ko haram sai inda nasi, sai dai su ce a gani na ko a tunanina ko a fatawata, fi ra'ayi, ana ara kaza, ana akrahu kaza, ana la ujizu kaza. Duka malaman musulunci haka suke faɗa a farkon al'amari, kamar shi Malik din, kamar Abu Hanifa, haka Shafi'i da tafin shi cike suke da wannan, haka Imam Ahmad ibn Hanbal, haka duk malaman farko suke. Daga baya da al'amari ya lalace al'umma, sai mutum ya kirkiri magana sai ya ce Allah ne ya ce, ko ya ce Allah ne ma ya gaya mashi mafarki, kamar yadda ya suke. Allah ya tsare mu. Imam Malik da ya faɗi wannan magana sai kafa hujja da faɗin Allah cewa qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum fihi minhu haraman wa halal. Kalla, kaga abin da Allah ya saka muku da shi na arzikinsa, kuka sanya kaza kuka ce ba kyau, kaza kuma da kyau. Qul Allahu adina lakum am ala Allahi taftaru. Ka tambaye su, Allah ne ba ku izinin ku dinga halasta kaza ko ku haramta, ko ku kuna wa Allah ƙarya ne? Wannan Allah yana kyaran Larabawa ne a wannan zamanin da suke suna da sa'iba, suna da kaza, suna da kaza, raƙuma kaza ba a cin namanta, raƙuma kaza ba a hawan gadon bayanta, raƙuma kaza ba a shan nononta. Sun haramta abubuwa da dama da Allah ya halasta da son zuciyarsu. Wannan a ce an ban ma abin nan, an ban ma gunki kaza da sauransu, sai Allah ya dinga kyara su a kawo. Da haka babu kyau abin da ba Allah ne ya halasta ko ya haramta ka ce halas, ka ce ai shari'a ba ta yi da ba, a'a, ka ce a ra'ayina kaza ba kyau, ko a ra'ayina kaza babu laifi. Wallahu ta'ala. Wa minha, daga cikin irin waɗannan kalmomi, an yi sammiya adillata alqur'ani was sunnati zawahira lafziyya wa majazati. A dinga ce ma lafazin alqur'ani da sunna a ce ai zahiri ne shi, majazi ne, bai ɗaukan abin da kalmar take faɗa, zahiri ne ba akwai baɗininsa. Wa inna hadhihi tasmiyata, ce kaga wannan sunan da ce qur'ani zahiri ne ko kaza ko kaza, tusqitu hurmataha min al-qulub, yana yarfar da darajar alqur'ani a zuciya, ba za ka dinga jin girman shi da nauyinsa. Wala siyama idza adafa ila zalika, musamman ma idan aka ƙara akan haka kuma tasmiyata shubahil mutakallimin wal falasifa qawati'a aqliyya, Ya zama shubuhohi na 'yan ilmul kalam da falsafawa su kuma a dinga kallon su a matsayin hujjoji ne yanke waɗanda ba a iya ture su. Ta ce ai ka'ida ce wannan ta falsafa, ka'ida ce da aka jarraba ta, magana ce, theory ne a cikin chemistry ko a cikin abin nan metaphysics, ba zai yiwu a tada ita ba. Amma a faɗi Qur'ani sai a ce a to ai wannan kawai zahirin lafazin aya, ba dole ya zama haka ma'anar shi take ba. Wato mutum yana so ya kwashe kafar ayar Qur'ani ya kuma dasa girman maganganun wasu kanti. To ba kyau wannan. Malam ya ce fala ilaha illallah, babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah. Kam hasala bi hatayn tasmiyatayn min fasadin fil uquli wal adyan wad dini wad dunya wad din. Wani irin barna ce ba a samu ba a cikin kwakwalen mutane, a cikin hankalinsu, a cikin addininsu, a cikin duniyarsu, sakamakon irin wannan kalmar da ake. Wani aya ake faɗe ta akwai tashbihi a ciki, mun zama mujassima. Duk waɗannan kalmomin da 'yan bid'a, sawa'un 'yan bid'an nan khawarija ne ko mu'tazila ko ash'ariyya ko kullabiyya ko rafida, duk wani ɗan bid'a daga cikin masu bid'o'i a cikin aqida zaka tara yana da irin wannan matsala, yana da irin wannan fitina, yana da wasu kalmomi da yake faɗa na raini da nasoshin alƙur'ani, nasoshin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wani ainihin wato maganganu da za su sa masu sauraron shi ba za su ankara ba, sai ya zama ba sa ganin mutunci da daraja da alfarma waɗannan ayoyi na alƙur'ani ko sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya tsare. Fasl wa minha an yuhadditha ar-rajulu bi jima'i ahlihi wa ma yakunu bainahu wa bainaha kama yaf'aluhu safila. Ana cewa safila ko safala. Daga cikin abin da aka hana har ila yau, an yuhadditha ar-rajulu bi jima'i ahlihi, mutum yaje yana bada labari da tarawar da yayi da iyalinsa, alaƙar jinsi da mutum yayi da iyalinsa, ya je ya bada labari cikin abokai, ko ita kuma ta bada labari cikin ƙawaye. Kuma ya kuma bainahu wa bainaha, da abin da ke faruwa tsakanin shi da tsakankaninta, kama ya fa'alu safala, kamar yadda wawaye su ne as-safala, marasa arziki, marasa mutunci suke, musamman 'yan mata sababbin aure. Idan kai malamin islamiyya ne za ka san wannan. Duk budurwar da ta yi aure, sabuwar aure, to Allah Allah take kawayenta su zo gidan, ko kuma ta gama wannan kwanakin amarcin ta zo ta fara ba su labarin ai ga yadda ake yi, ai da aka yi kaza sai aka yi kaza, za su shige cikin wani lungu ko su shiga cikin hijabin da tana kwatanta musu. Mun sha kama wannan sannan muke karantawa a islamiyya. Irin wannan ba za ka iya kwatanta yawansu. To ba kuzanci ya kamata kuma iyaye su ɗau mataki na mata wa'azi da nasiha a cikin nasiha da ake budurwa za a mata aure da irin haka. Samari 'yan birni suna yin wannan, musamman sababbin aure waɗanda suke cikin santin wannan amarcin da angwanci. Duk abin da suka yi daga cikin falo har zuwa bedroom sai ya faɗa, ai ta yi kaza, ta ma ce kaza, ga yadda kaza yake, ashe kaza kaza ne. Ko ya ce ina zuwa bari in je in yi kaza a zo in gaya muku. Zai faɗa wa abokan shi buga da gobe je gobe ya dawo da su. Ba kyau, ba kyau ko alama. Lalle daga cikin hali ne na asafa. Wannan hukuncin haka yake a shar'anci, kuma mala'iku suna tsine ma duk wanda yake irin wannan bayanin. Ba kyau. Al'amari ya kai al'amari a wannan zamanin da muke, wasu har kafa bidiyo suke na kyamara hoton na kyamara waya hannu. Idan zai yi wani abu da matar shi sai ya kafa kyamara, duk abin da ake yana ɗauka, kuma zai zo ya kunna wa abokan shi ko ya tura musu a cikin group ana. Tun ana yin na aure har kuma ana yin akan nazari. Kaga wannan laifi bisa laifi ke. Domin a cikin hadisin Bukhari da Abu Dawuda, manzo Allah yake cewa kowa zai tsira sai waɗanda suke al-mujahidu. Kowa zai tsira daga laifi, daga Allah zai yafe mishi, sai wanda yake Mujahid. Aka ce waye Mujahid? Ya ce wanda zai je laifi cikin dare ba wanda ya gan shi, sai ya zo da safe ya fallasa, ya ce ai kaza ma yayi shi jiya, ai jiya kwana suka yi suna kaza. To ina kuma ga wanda zai zo da bidiyon? Ai kaga duk labarin da zaka bayar, dukkan labari in ji Bahaushe ko bai yi kamar gani ba. Abin da zaka faɗa da baki ba zai kai abin da za a gani a hoton bidiyon ba. Wallahi haka yanzu mutane suke zama. Na daga cikin fitinar waɗannan wayoyi na zamani da ake cewa smartphones. Allah ka tsare. Wannan hadisi da malai ya ambata a nan, al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa, da Imam Ahmad a cikin Musnad, da Ibn Sunni Abu Bakr kenan a cikin Amalul Yawmi wal Layla, sai kuma Imam Al-Baihaqi a cikin sunan ɗinsa daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce manzon Allah ya ce inna min asharrin nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah. Daga cikin wanda ya fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah ranar tashin alkiyama, ar-rajul yufdi ila imra'ati, mutumin da zai je ga matarsa, wa tufdi ilayhi, ita ma ta je gare shi, thumma yunshi'u sirraha, ya zai ba da labari. Wannan hadisin da Muslim ya fitar da shi yana daga cikin hadisan da malamai suka tantance cewa hadisi ne da duk da yake al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa, amma magana ta haƙiƙi wannan hadisin bai fi jama'a. Akwai wani mutum a cikin isnadin sa mai suna Umar bin Hamza bin Abdullahi bin Umar al-Umari, jikan Sayyidina Umar. Wannan mutumi malaman hadisi suka ce da'ifi. Daga cikin su akwai al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Taqrib at-Tahdhib qarara ya ce da'ifi. Haka al-Imam al-Hafiz Az-Zahabi rahmatullahi alayhi ya kawo a cikin Mizanul I'tidal fi Naqd ar-Rijal daga malamai irin su Yahya ibn Ma'in da al-Imam an-Nasa'i Abu Abdurrahman suka ce da'ifi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce ahadithuhu manakir. Sannan Zahabi a cikin littafin Mizan sai kawo wannan hadisin ya ce fa hadha min mastul kira Umar.
Na'am.
Wannan hadisin na daga cikin hadisan da malamai suka yi musu shi ga Umar. Baya ga wannan, har al-Imam Ibn Hibbana, duk da yake ya kawo wannan malamin a cikin kitabun Thiqat, amma da ya zo a ƙarshen tarjumar sai yake cewa wa kana mimman yukhti, yana daga cikin masu kuskure a hadisi. Sheikh Al-Albani Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin Adabuz Zifaf fi Sunnah al-Mutahhara ya rawaita wannan hadisi. Haka a cikin littafin Ad-Da'ifa ya ba da labarin wani malami dan bid'a wanda ya mishi raddi akan wannan. Yace Albani yana sukan ijma'in malaman musulunci akan cewa Sahih Muslim komai da ke cikin shi sahihi. Ya ta maganganu shi malamin na rashin ilimi da jahilci, kuma profesa ne na hadisi a wata jami'a a ƙasar Misra, na manta sunan shi, amma magana tana cikin littafin Da'ifa na Albani mujalladi na 5. Da haka magana ta gaskiya jama'a shi ne wannan hadisi da ifi ne, saboda wannan mutum mai suna Umar bin Hamza wanda yana da hadisi a cikin littafin Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Muslim din a wannan wajen da yake shi al-Hafiz Zahabi a cikin Al-Kashi ya yi nuni zuwa ga cewa Muslim ya fitar da riwayar wannan malami ne makaruna. Haka Bukhari ya fitar da riwayar sa amma ta alika malami wanda yake da'ifi, ba a san abin da ya tafarruki shi. Sai dai hukuncin yana nan yadda yake. Saboda mene? Saboda an samu wata riwaya daban ta wata waƙi'a daban da ta tabbatar da wannan hukunci cewa an hana. Sai dai abin da ba za a iya tabbatarwa ba kai tsaye shine wancan la'anta. Al-Imamu Ahmad Ilawa ya fitar daga hadisin Asma'u bintu Yazid ibn Sakan radiyallahu anha, tace ita da wasu mata da mazaje ana zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama. Sai manzon Allah ya ce la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahli. Ana samun wani a cikin kuna zuwa ya ba da labarin abin da yake yi da matar shi ko wala alla mar'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. A cikin ku ana samun mace ta ba da labarin abin da suka yi da mijinta. Sai matar ta ce fa arammal qawm, aramma bi ma'ana fasakatu, sai kowa ya kus ya shiru, ba gaskiya ke. An a irin kan Larabawa suke cewa wa ba'atal yada al jarh, an sa hannu akan asalin ciwon, sai suka shiru. Fa qultu, sai ita wannan matar ta yi jur'a ta ce i wallahi ya rasulullah, ta ce gaskiya ne, innahunna la yaf'alna, mata suna yin wannan. Ta tuna cewa a wani gidan biki ta taɓa jin labarin ke ko an taɓa bata yin wannan labarin. Wa innahum la yaf'aluna, su ma mazan suna yi. Qala, sai manzo Allah ya ce fala taf'al, kada wanda ya saki. Fa inna ma dhalika mithlu shaytan laqiya shaytanatan fi tariqin faghashiyaha wan nasu yanzurun. Misalin da yin haka shine kamar wani shaytani ya gama da wata shaytaniya sai su sadu da juna akan titi.
Kowa na kallon su, su yi bulufin a kan titi. Shi ne misalin wanda zai je ya yi a cikin ɗaki, a cikin duhu, a cikin bargo, an rufe ko'ina, ba wanda ya sa abin da suke sai Allah da ya halicce su. Sai kuma ya zo ya faɗa, to kamar ya yi ne a kan titi, babu kyau. Allah ka tsare. Wannan riwaya ita ma isnadinta yana da wata 'yar matsala. A cikin isnadinta akwai Shaharu bin Haushab, wanda malamai suke cewa Shaharu mashhurun bi ba'afi. Sai dai Shaharu raunin shi mai karanci ne, ana iya karɓa idan aka samu mutaba'a, kuma an samu a nan saboda hadisi yana da shahid daga riwayar Abu Huraira, wanda Ahmad ibn Hanbal ne ya fitar a cikin Musnad, da Imam Abu Dawud da Sijistani a cikin sunan ɗinsa, da Ibn Sunni, da kuma wani shahidin daban na hadisin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, wanda Abu Nu'aym al-Asfahani ya fitar a cikin Hilyatul Awliya, da shi da abin nan Baihaqi da Ibn Abi Shayba su fitar da wannan riwaya. Wannan hadisi zai zama wato yayi ƙarfi ta wannan shawahid. Da haka an samu Al-Hafiz al-Mundhiri a cikin Majma' az-Zawaid, Munbar al-Fawaid, yake cewa isnaduhu qawiyyun. Baya ga shi, shi ma Sheikh al-Albani a wancan wajen a cikin littafin Adabu Zifafi ya inganta wannan riwaya saboda shawahid ɗinta. Dan haka hukuncin ya tabbata, duk da yake wancan hadisi na farko shi yana da matsala, wallahu ta'ala. A takeice, babu kyau mutum ya zo ya ba da labarin abin da ya aikata da iyalinsa. Ba wai sai abin da aka aikata a cikin ɗakin kwanciya ba, har wasu abubuwa da suka shafi zamantakewa da alaƙa kuma babu kyau. Wanda malamai sun halasta kawai shi a gaban alƙali. Idan aka je gaban alƙali ana so a yi bayani, don a gaban alƙali ba a ɓoye-ɓoye, kamar da muka ji wancan da farkon mas'ala. Sai kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka lura matan shi sun ba da labarin abubuwa da dama da yake faruwa tsakanin shi da su, saboda wannan kuma ilimi, wannan karantarwa ce. Aisha ta ce misali manzo Allah yana azumi, ya sumbance ta, ya sa ruwa a bakin shi, ya mata sumba, ya zuba mata a cikin bakinta, suna yin wanka tare, har suna wawa ruwa. Kaga duk wannan shi ne wannan sirrin. To na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin ilimi yake, a matsayin karantarwa yake, a matsayin abun koyi, shi za a yi ibada labarinsa. Karka ce ai Aisha ma ta faɗa, sunna ne, da aka barke ma ka je ka faɗa ka ba daidai ba. Sai malam ya ce wa mimma yukrahu min al-alfazi za'amu. Daga cikin abin da ake kyama na lafuzza shine mu dinga mutum ya dinga cewa an ce, za'am, ai sun ce. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi akan haka, haka al-Imam Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, da al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar ta hanyar Auza'i daga Yahya ibn Abi Kathir daga Abu Qilaba ya ce Ibn Mas'ud ya ce da Abu Abdullah, wanda Abu Abdullah ne kamar da suka a cikin riwaya shi ne Huzaifatu dan Yaman, ya ce da shi, ko kuma shi wancan din ya ce masa: "Samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu za'am, ka taba jin manzon Allah yana cewa za'am?" Sai ya ce abin da na ji manzon Allah yana cewa shine bi isa maqiyatur rajuli za'am, tir da abun hawan mutum a ce za'amu ce abun hawan shi. Duk maganar da zai sai ya ce to an dai ce kaza. Al-Imamu al-Baghawi Sharh Sunna, a cikin Sharh Sunna da ya fassara wannan hadisi sai ya ce saboda an karanta wannan kalma ne saboda galiban ana faɗanta ne a labarin da bai da asali, labarin da bai da isnadi, labarin an ce ka ce. Da zarar mutum zai ba labari ce to an dai ce kaza kaza ake cewa, na dai ji ana cewa kaza, to alamar labarin bai da asali. To dan kar ka kai ga wancan hukuncin na kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a, shine sai aka hana ma ƙofar ka ta zama abun hawanka zuwa ga wancan ƙarya. Ina fata mun gane wannan. Duk da yake ta zo a cikin Alƙur'ani ta lafazin za'am, amma kamar yadda al-Imamu abin nan ya bayyana, al-Imamu al-Qurtubi bayyana cewa wannan lafazin na za'am, haka shi Albani bai wannan magana a cikin Sahiha cewa lafazin za'am a cikin Alƙur'ani ya zo ne a mahalli na zargi da hikayar abin da kafirai suke faɗa. Kamar faɗin Allah: "Za'ama alladhina kafaru an lan yub'ath, qul bala wa rabbi." Kaga Allah yana zargin su ne akan ƙaryar tashin alkiyama, suna cewa ai ba za a yi tashin alkiyama. Amma in ta zo da ma'anan ƙala to ana karɓarta, da tana zuwa kuma da ma'anan ƙala da Yanke, to a nan ana karɓa, amma da ma'anan irin wannan take nuni zuwa ga za'am shine babu kyau. Asalin wancan hadisin, kamar yadda muka ji, Abu Dawud ya fitar da shi da Bukhari da Ahmad da sauransu. Imam An-Nawawi ya inganta shi a cikin Azkar ɗinsa, haka Imam Sakhawi a cikin Al-Maqasid Al-Aliya, haka Sheikh Al-Albani a cikin As-Sahiha lamba ta 866, rahmatullahi ala al-jami'. Wa qalu wa nahu, da kuma an ci, an ce ka ci, an ce sun ci, ba kyau. Wa mimma yukrahu minha an yaqula lis-sultan, daga cikin abin da ake kyama a cewa sarki khalifatul lahi, halifan Allah, aw na'ibul lahi fi ardi, ko me maye gurbin Allah a ƙasa. Fa innal khalifata wan na'iba innama yakunu an ghaib. Da halifa maye da na'ibi suna maye gurbin wanda baya gani. Wallahu subhanahu wa ta'ala khalifatun, wallahu subhanahu wa ta'ala khalifatun ghaib fi ardi. Allah shi ke maye ma wani da baya, wakilu abdihi mu'min, shine wakilin bawansa mu'min. Amma shi Allah yana nan kullum koyaushe, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin, da aka bai yiwa a ce ga wani yana halifantarsa. Wannan malamin shi ya karkata a nan zuwa ga wannan magana, amma akwai wani ra'ayi da cewa ya haɗu. Abin da ya faru shi asali a hadisi ne aka rawaito da ke isnadin shi bai inganta ba, yana cikin littafin Dalailun Nubuwa na Imam Baihaqi da Musannaf na Ibn Abi Shayba, cewa an farko an fara cewa sai na Abubakar khalifatul lahi, sai ya hana, ya ce bal ana khalifatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ina maye ne ga manzon Allah, shi ne zama gahi bayan su, amma Allah yana. To isnadin bai tabbata, ina faɗa muku kenan, amma wannan shi ne asalin abin da ya sa aka wannan abin da yake ya tabbata a tarihi, ce mishi ake khalifatu rasulillah. Da Umar kuma ya zo sai ana ce mishi khalifatu khalifati rasulullah, halifan halifa Umar. To da Umar ya ga abin zai yi tsayi, sai ya canza ya mai da nashi sunan amirul mu'minin, kawai shugaban mu'mini. Duk wanda ya zo sunan shi shugaba, to shugaban mu'mini. Amma da ba da haka ba, sai a dinga cewa ne khalifatu khalifati khalifati khalifati, har abin ya zama abin nan ila ma la nihaya ko mayan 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 mayan. Sai ya ana cewa kawai amirul mu'minin. Daga nan sai zama wannan shi ne nomenclature na sunan shugaban musulmi, amirul mu'minin. Zamanin sai kuma aka samu wani hadisi shi ma mai rauni ƙwarai, yana cikin littafin Dalailun Nubuwa shi ma ila yau, cewa wai manzon Allah wai ya ce wai za a yi wani rikici tsakanin wasu 'ya'yan sarakuna su kowa a cikinsu zai gaza galabaitan wani, sai kuma wani ya kullo daga Khurasana da baƙaƙen kaya ya karkashe kowa. To ku bi shi, innahu khalifatul lahi fil ard. Wannan shine halifan Allah a bayan ƙasa. Abu Ja'far Mansur ke shi kowa san wannan kalmar, haka yake kiran kanshi da kanshi, ana khalifatul lahi fil ard. Haka yema Muslim Khurasani wannan zancen akan kawai Abu Muslim ya zo rubuta wasiƙa, ya fara sa sunan shi kafin sunan halifa. Akan wannan ya kashe shi da sauran laifukan da ya mishi. Ce dan me za ka rubuta sunan, ba za ka saka ila Abi Ja'far al-Mansur khalifatul lahi ala al-ard min Abi Muslim? Dan me za ka fara cewa min Abi Muslim ila khalifatul lahi? Wannan kawai laifi ne akwai shi da ya cancanci kisa. Ba a sa sunan wani a saman sunan shi. Allah ya gafarta musu. To wannan hadisi mai rauni ne ƙwarai, da shi suke hujja, sai suna kiran kansu da suna khalifatul lahi. To sai ya zama su kuma malaman da suka ce babu kyau suna ganin to ai Allah yana nan, da haka bai bukatan mai, bai buƙata a ce wani na mai gurbi. Sannan kuma in ka ce kai khalifatul lahi ne, kenan duk hukuncin da kake kana yi a madadin Allah ne. Kuma an same su da hukunce-hukunce da suka saba wa shari'a. Da haka dan guje ma duk wannan hadarin, sai aka ce kawai a guji kalma, a ce mashi ne kawai khalifa itlaq, kar a ce khalifar Allah. Amma an samu kamar yadda Abu Nu'aym al-Asfahani ya rawaito a cikin Tarihin Isfahan, Akhbaru Isfahan amin, da kuma Khatib al-Baghdadi a cikin at-Tarikh nashi, cewa zamanin Ibn Abbas yana gwamna a ƙasar Basra ta ɓangaren Sayyidina Ali, shi ne halifa lokacin. Ibn Abbas kuma shi ne.
Gwamna idan ya hau mumbari yana hudubar juma'a, daga cikin addu'o'in da yake a ƙarshen hudubar sa yakan ce: "Allahumma aslih abdaka wa khalifataka fulan." Allah ka taimaki bawanka kuma halifanka Aliyu kenan. Yana yin wannan addu'a, Ibn Abbas yana yin wannan addu'a. Kaga al'amurance yana kiran shi da suna halifatul lahi, khalifataka. Haka aka samu al-Imam Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi a cikin Ash-Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni, cikin mujalladi na 4, ya ba da fatawa akan cewa ya halasta a ce mutum khalifatul lahi, domin halifancin da kake wa Allah ba irin halifancin da kake wa wani wanda baya nan ne baka ajiya ba. Allah kai ma ka san yana. Kuma ya ce Allah da kanshi ya fara kiran wasu da suna halifa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Haka mun sanya kan mai. Haka Allah ya ce ma abin da Annabi Adamu ko inni ja'i ba da labari ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan saka wani da zai wakilce ni a bayan ƙasa. Haka Allah ne da kanshi ya fara sanya wasu sunaye masu wakiltarsa. To da haka idan da gaske mutum halifa din ne, Ibn Uthaymeen ya ce shi yana ganin babu ne ana kira shi suna halifa, khalifa. Wallahu ta'ala. Wannan yana daga cikin bayanan da malamai suka yi game da wannan lafazi, cewa ana iya faɗa ɗin ko kuma a yi taka tsantsan. Malam ya ci gaba da cewa: faslu, ga wata gaba. Wal yahdhar kullal hadari min tughyani ana wali wa indi. Yace bawan Allah musulmi yayi taka tsantsan a hirɗinsa daga ɗuguya, daga girman kai da ana take sawa: ni kaza, ni ne kaza, na iya kaza, ko na cancanci kaza, ni ne shugaba, ko ni ne mai mulki, ko mai kuɗi, ko mai ƙarfi, ko mai sarauta, ko mai malanta. Wali, ni na mallaki kaza, ni ne na iya kaza, wa indi, mu muke riƙe da yayin uwa masu albarka. Wannan kalma tana da ɗugiyani da yawa, kuma akwai bakin ciki kusan tana wa mutane wannan ɗugiyani wa hum la yashkurun. Kowa ya ce ai ni kaza, ni kaza ne, na yi digiri iri kaza, na san irin tsarin kasuwanci iri kaza, na ƙware akan harka kaza, na haddatar da yara kaza Qur'ani, ni babban alarama, ni babban shehi, ni babban ɗan boko, babban lauya ne. Duk wanda aka tambaye shi sunan shi sai ya faɗa wasu makamai. Almajirai su kaɗai ne suke da wannan tawalu. Na nufin almajirai gardawa suna aka ce ana gata mara sai ce almajiri. Amma an da ake ganin malamai yanzu irin na zamani ɗin nan, an ce mutum ana gata malam ba karɓa kawai yake, bai cewa almajiri ɗin da ake cewa. An ce mutum shek ko Ustaz ko Dakta ko Farfesa, duk karɓewa kawai yake. San girma ya mana yawa, har ma wani baka bashi wannan girma ba sai ce haba ba, kana bakin ciki, kana bakin ciki da daraja da Allah ya mun ce yanzu kamata za ka faɗi suna na haka, kamata babban malamin masanin tafsiri, kai baka jin tafsiri na ne ko baka jin tafsirin da nake yi? Misali, jama'a, wani irin shedanci ne shiga cikin harkar addini? Kuma wallahi wannan har da Ahlus sunna suke, kusan kowa yana faɗa wannan kuskuren sai wanda Allah ya sani. Shedan da yake zuga mutane, yake riya musu wannan kalmomi na shedanin bayi. Bari ku ji yadda zai fashin baki akan wannan kalmomi. Fa inna hadhihi al-alfaza ath-thalathata ubtuliya biha Iblis wa Fir'aun wa Qarun. Waɗannan manyan shedanun guda uku Allah ya jarabce su da wannan kalmomi: Iblis da Fir'auna da Qaruna. Fa ana khairun minhu li Iblis. Jarabar da Allah ya wa Iblis ita ce ya haɗa shi da ana. Da Allah ya ba da labari, qala ma mana'aka alla tasjuda lima in amartuka, ko me yana ka kai sujuda a sa'ad da na umarce ka? Qala ana khairun minhu, ni na fi shi. Iblis ba ya ga Allah wannan muguwar kalma, ni na fi shi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yunƙu. Ibn Abbas radiyallahu anhu an abihi, kamar yadda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya ruwaito a cikin tafsirinsa, ya ba da labarin cewa Iblis shine farkon wanda ya fara kiyasi da hankali, ya gwada hankali da addini. Yace fama aflaha, da haka bai tsira ba. Haka.
Ya ce Iblisu awwalu man qasa ad-din bil aql fama aflaha. Shine wannan kiyasi. Kamar yadda muka magana a farko ne. Ga abin da Allah ya ce, sai mutane su kiyasi da hankalinsu. Su a hankalinsu suna ganin dan me za a ce a ba mace rabin gadon namiji? Dan me za a ce mace da take ƙarƙashin wani namiji dukiyar shi ma na hannunta, a dukiyar ta na a ƙarƙashin shi? Ai wannan zalunci ba ga ƴan boko suke cewa ba. To irin wannan maganar ta kiyasin hankali din, shedan ne ya fara yin Iblis, kuma kaga har yau a cikin halaka yake, kuma shi yake halakar da mutane sakamakon wannan halaka. Da ya tunanin cewa tun da shi asalin madda halittarsa wuta ce, to ya fi daraja fiye da wanda madda halittarsa ƙasa ce. Hatta wannan fikirar sai da malamai suka bai mishi da martani. Kan tafsirin al-Imam al-Qurtubi sai ya kawo fuskoki biyar da suke nuni zuwa ga cewa ba ai wuta ba ta fi ƙasa daraja ba. Yana nan a cikin tafsirin wannan aya, cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya kawo, ya kaito wasu daga malamai, sannan ya ce kuma ga ƙari. Kiyasan da ya dama faɗaɗe ne. To amma yanzu aka ji malami ne, malami da ake ganin malami in court, yana irin wannan tutiyar cewa su suna aiki ne da hankali, komai suka gani sun saka hankali, ba za su yi aiki da nasi. Ya zo a cikin nasi annabi ya faɗi kaza, sai su ce a wannan yanzu ya saba wa hankali, ya saba wa physics, ya saba wa kaza, ya saba wa wani bincike na ƙarya da aka yi. Wannan mazhaba ce iblisiya, ina fata mun gano, mazhaba ce iblisiya. Sai kuma wane? Wali mulku Misra, mu ke da kaza ba, mu muna da kaza mun isa. To Fir'auna ne da Allah ya ce wa nada Fir'aunu fi qaumi qala alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiru am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Fir'auna dama yana daga cikin bayin da suka yi wa Allah kagawa ta ba taɓa ganin irin ta ba. Sai da ya kai ƙarshe ne Allah yake cewa fa akhadahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Sai da ya kai yana cewa ana rabbukumul a'la. Tun yana wannan rashin mutuncin yana cewa ya Hamana ibn Lisara la'alli ablughu al-asbab. Rashin mutunci bi daban-daban daban har ya kai ga na ƙarken ƙarke shine da ya ce ana rabbukumul a'la, kai ni ne ma ubangijin naku fi ɗaukaka. To Allah ba zai iya tolerate wannan ba, sai Allah ya mishi kamu na farko da na ƙarshe. To daga cikin maganganun Fir'auna na istihza'i da dinga wa Annabi Musa, alaysa li mulku Misr, ba ni nake da sarautar Misra ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan koguna sun Nilu kenan ko suna gudana a ƙasan gida, afala tubsiru, ba kwa gani ne, ba kwa ganin ƙarfi na da mulki na, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, yanzu nan ban fi ƙarfin wannan ba, ban fi shi alheri ba, wannan wulakantaccen yaron Musa kenan, wai ba annabin Allah kalimullah alayhi salatu wassalam, wala yakadu yubin, wanda ma yake magana yana ina saboda wannan abin da yake da shi na bakin shi da yake cewa wa akhi Harun afsahu minni lisan, har wannan ma sai da ya aibata shi. To cikin da Allah ya fir'auna al-yawma najika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To zaka je mutum yana cewa mu muka iya kaza, su wani za su riƙe mukamin siyasa, mu muna, su wani za a ce su malamai ne bayan muna, wane yanzu shi ya isa, ya isa kaza, wallahi ba za mu bari a yi kaza ba, a isa ba. Da irin wannan mazhaba ce ta kuma fir'auniya. Ina ganin kuma wannan falsafa ce fir'auniya, musamman usadan wallahi su ji wannan, saboda usadai suna da irin wannan gangancin da tunanin sun isa. Wannan shi ya kai ga su Muhammadu su ba suka zama yan boko, shi ya kai su jin cewa yanzu sun yi wani ƙarfin da za su iya wani abin a zo a gani. Na ukun su ita ce ana abin nan kai ko indi wa inna ma utituhu ala ilmin indi li Qaruna. Sai kuma Qaruna wannan attajiri na cikin mutanen Annabi Musa wanda da mutumin kirki ne ya lalace, da Allah yake cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Kisa sananiya a cikin suratul Qasas. Qaruna da yana cikin ustazai jama'a Annabi Musa masu bin Allah, da ya samu dukiya sai ya fadare ya tawaye. Kuma da mutane suka suna mai nasiha cewa dukiyarsa ta yi yawa, kayan mukullai ma kayan raƙuma ne gari guda. Da aka zo ana ce aka ce mishi faɗin Allah da yake cewa iska lahu qawmu wabtagi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la.
Tabghi al-fasada fil ard. Da ya ce musu, qala innama utituhu ala ilmin indi. Yace kai kuma shi bayan sun ce ka tsoron Allah, kai ihsani, kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Yace a ni wannan kuɗin da Allah ya bani, Allah ya bani ne saboda na iya, na isa, saboda ina da ilimi kaza, ko na iya neman kuɗi kaza, ko na iya kasuwanci, ko na yi karatun boko an bani mukami. Malamai saboda fassara da dama iri daban-daban cewa ya samu wani sirri ne na wani ismullahi al'azam, ko kuma ya koyi wani karatu ko sana'a ko waye, ya iya kasuwanci, kuma dai menene. Ya ce dai inna ma utituhu ala ilmi, Allah ya bani ne saboda na isa. Dabara ta ce ta bani. Duk yan boko yanzu tunanin suke, duka yan boko illa man asama Allah, kowa yana ganin wannan bokon da yayi shi ya cancantar mushi da mukamin da yake riƙe da shi da kuma abin da yake so. Kuma babu da ka isa saba, babu tawalu ilimi, babu tawalu sarauta, babu tawalu arziki, babu tawalu. Duk wata daraja da mutum ya samu babu kankan da kai a gaban Allah. To Allah zai iya maka fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, wata rana zai iya maka girgizar ƙasa da kai da dukiyar ta. Ba dole girgizar ƙasa ta zama irin da aka fi Ƙaruna ba, a ce wai ƙasa ta dare ku faɗa ciki, ba dole ba ne da za ka iya wayar gari ka tsiyace, ka talauci, mukamin ya ƙare, ko ilimin ya zama ma ba a yayin ka. Guda nawa ma gashi ana gani, sai a ƙi koyon ilimin naka, a bakka da shi, a ƙi sauraron dukiyarka, mutane su ƙi an san abin da ke hannunka. Wa man yaku za fadlin fa yabkhal bi fadlihi ala qaumi yustaghna anhu wa yuzman. In kana da dukiya ka hana mutane, sai su wadatu su ƙyale maka yaga, sai ta tsine maka albarka har Allah ya karɓa addu'a su. Shikenan sai ka waye gari ka koma so nawa mai doki ya koma kutin jimewa miloniya, Allah ya maishe shi faki, talaka ko Allah ya maishe shi attajiri. Dare ɗaya kenan Allah kan yi mutu. To duk waɗannan kalmomi ne wanda suke na mutane waɗanda ba mutanen Allah, mutanen kansu, masu girman kai, masu ɗagawa, masu ganin sun isa, wanda suka manta da asalinsu kuma suka manta da makomarsu. Kaji ne duka wani mazhabin waɗannan fajiran bayi ne guda, Iblis da Fir'auna da Karuna. Na san duk wani mutumin kirki ba zai so a ce ya yi abu irin na waɗannan, ko yana irin magana irin tasu, ko kuma ya fara tunanin yana so ya zama ɗan jam'iyyarsu, balantana ce ya koma makoma irin tasu. Allah ta tsare. Malam ya ci gaba da cewa wa ahsanu ma wudi'at ana, mafi wuri mai kyau da zaka sa lafazin ana fi qawli al-abd shine idan bawa ya ce ana al-abdul mudhnib al-mukhti al-mustaghfir, ni ne bawa mai zunubi, mai kuskure, mai neman gafara, al-mu'tarif wanda ya furta laifinsa ya yi itirafi, wa nahwi da makamancin wannan. Wali ita kuma lafazin li fi qawlihi ta fi daɗi ka dinga faɗanta a cikin liyar zambu waliyar jurm, ina da laifi, ina da zunubi, waliyar maska, ina da tawaya, ina da ainihin talauci, waliyar faqr, ina da buƙata, wa dhill, ina da kankan da kai gaban Allah. Wa indi, lafazin indi kuma fi qawlihi a cikin faɗin Allah, ikfir li jiddi wa hadali wa khata'i wa amdi, faɗin manzo Allah ko wa kullu dhalika indi, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga sahabi Abu Musa Ash'ari, daga cikin addu'a da manzo Allah yana cewa Allahumma, manzo Allah yana addu'a yana cewa Allahumma ighfir li jiddi, Allah ka gafarta min abin da na yi ina sane, abin da na yi da niyya, wa hazli, da abin da na yi da wasa ko ba'a ko zulaya, wa khata'i, da abin da na yi kuskure, wa amdi, da abin da na yi na ganganci, wa kullu zalika indi. Ya Allah, na yarda cewa duka waɗannan ina kuskure, ina ganganci, ina yin wasa, ina sakaci. Ya Allah, ka gafarta mana gaba ki ɗaya. Allah ka gafarta mana duka. Zuwa wannan gabar mun gama kenan da mujalladi na biyu na wannan littafi na Zadul Ma'ad cikin ikon Allah da falalarsa. Wannan mujalladin mun zan iya tunawa mun fara darasi a cikin tun watan September na 2016, wanda cikin Zulhijja kenan ta shekara ta 11437, 1437, bai kai shekara 2 kenan da muka fara wannan mujalladin. Kuma mun yi karatu tun daga lambar kaset na 91 zuwa wannan lamba ta Kaset 86 kenan, masu awa ɗaya da rabi rabi. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. Kurakuran da suka faru da ƙarancin ilimi da rashin sani, tuntuɓen harshe da mantuwa, ya Allah ka gafarta musu. Allah ka ba mu damar aiki da abin da ke ciki na alherai. Allah kuma ka tsare mu daga sharrin kawunan mu da riya da san iyawa da duk wani abu da yake da sharri. Dan Allah ya kai mu darasi na gaba a gobe kenan, za mu shiga kai tsaye insha Allah zuwa mujalladi na uku na Zadul Ma'ad, wanda shi ne yake da farkon babinsa ko fasalinsa mai magana akan hadiyu fil jihadi wal maghazi was saraya wal bu'uth. Wannan mujalladin gaba ɗayan shi akan wannan magana, akan wannan tafarki yake, sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙe-yaƙensa da zaman shi a Makka da Madina da jihadi da sauransu. Dukkan mujalladin nan gaba ɗayan shi to na wannan karatun tarihi da zallan shi da fa'idojin da ke ciki. Mai biye da shi kuma shi ne wanda yake magana akan tibbun insha Allah. Allah ka raya mu mu samu abin da za mu samu fa'ida a ciki. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai darasi na gaba din. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.
Malam, kalmar da ake cewa na waye ka ba.
Na waye ka.
Na san ka.
To wannan Hausa ce asalinta ta 'yan kudancin Zaria. 'Yan kudancin Zaria su ne suke da abin nan al'adar baka cewa musamman mace baka cewa na san ki. Domin idan ka ce na san ki, to a wurin su wai ka taɓa yin zina.